Kai ka san taron da aka yi ma Aminu Waziri Tambuwal, ba ciyaman na local government ba ko wani gwamna ordinarily ya hito ya kamo hanya da airport zuwa cikin garin jihar Sokoto bai tara wannan taro. Taro ne wanda ba wanda an ka kira ko an ka ce yayi ko an ka sa shi. Taro ne aka yi out of ƙauna da mutuntawa da ƙara jaddada goyon baya da kuma aminci da fatar alhairi.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa da ke zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan sadarwa na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, mai neman tsayawa takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar PDP, ɗaya daga cikin magoya bayan Sanata Aminu Waziri Tambuwal, wanda muka samu tattaunawa da shi a cikin wannan shirin.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Taron da aka yi a gidan Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Daular Usmaniya, taro ne na nuna ƙauna da ƙara ba da goyon baya da jajircewa kan tafiyar siyasar Tambuwal. Allah ya sani, lokacin da abin da ya faru da shi na invitation da ya samu na EFCC, duk Najeriya ba labarin da ke trending irin shi. Kuma makiya da kuma mahassada sun zaci cewa akwai wani cin zarafi da cin mutunci da zai biyo baya. Alhamdulillah, fortunately sai ya zama mishi alheri da mu magoya bayan shi. Abin da kika gani ya faru a gidan Tambuwal kaɗan ne daga cikin abubuwan da za su biyo baya zuwa gaba na alheri, na goyon baya akan tafiyar siyasar Tambuwal, insha Allah.
To Honorable, wasu 'yan siyasa na gani, musamman gehen jam'iyyar adawa ɓangaren Sanata Lamido, inda wani ma yake cewa ai taron da Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya samu, ko ciyaman na local government na ya tara wannan taro. Ya kake kallon wannan?
To ai ita siyasa daman ba za ka hana mutane kowa ya faɗi ra'ayin shi da opinion ɗin shi ba. Amma ai kai Dambuwa da hankalinka, kai ka san taron da aka yi ma Aminu Waziri Tambuwal, ba ciyaman na local government ba ko wani gwamna ordinarily ya hito ya kamo hanya da airport zuwa cikin garin jihar Sokoto bai tara wannan taro. Taro ne wanda ba wanda an ka kira ko an ka ce yayi ko an ka sa shi. Taro ne aka yi out of ƙauna da mutuntawa da ƙara jaddada goyon baya da kuma aminci da fatar alhairi. So wani ya buɗe baki ya ce ko ciyaman na local government yana iya tara taron mutanen da suka tarbi Aminu Waziri Tambuwal lokacin da ya shigo Sokoto bayan ziyarar da ya kai EFCC. To wannan maganganu ne na siyasa wanda kuma mutanen nan mun al'adanci irin waɗannan maganganu don saboda siyasa, kuma baka hana mutane su faɗi ra'ayinsu, amma shi mai hankali ai ya san gaskiya.
Wace hoɓɓasa ƙungiyarka take yi domin ƙara bambanta tafiyar bunƙasa na sai na kan bambanta. Wace hoɓɓasa ƙungiyarka take yi domin ƙara bunƙasa tafiyar Tambuwal?
To ƙungiya ta yanzu, apart from abin da muka yi inda aka fito, za mu ƙara fita mu bayyana ma al'umma waye Aminu Waziri Tambuwal. Because as far as we are concerned, mu muna ganin har yanzu mutane na da sauran sanin jajirtacce ɗan siyasa, dattijo, mutumin kirki, mai son ci gaban arewa da Najeriya, ɗan Aminu Waziri. To ƙungiya ta za ta ƙara fitowa da shirarwa na bayyana waye Aminu Waziri Tambuwal, kuma idan dama ta samu ta riƙa ƙasar Najeriya, irin ci gaban da zai kawo ma Najeriya. Shi a abin da ƙungiya ta yanzu za ta tashi tsaye ta yi. Bawan Allah nan ya ga abubuwa kashi-kashi, daki-daki a rayuwar shi a cikin gidan siyasa. Kuma ina tabbatar miki cewa idan za mu zauna ina bayyana miki ƙalubalen da ya sha a rayuwar shi a gidan siyasa, ba don komi ba don ya tsaya ma al'umma ya ga an yi abin da daidai, to za ki yi mamaki. To kuma nasarar da yake samu tana da nasaba da kyakkyawan manufar shi da jajircewar shi don al'ummar shi. Shi yasa Allah ke taimakon shi.
Ta yaya ƙungiyarka za ta kawo ci gaba arewacin Najeriya?
Ta hanyar faɗakar da matasa, mata da maza, cewa lokaci yayi da ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu neman ma kanmu mafita ta hanyar neman shugabanni na gari. Ba yanda za a yi a samu ci gaba a arewa sai an samu shugabanni na gari waɗanda ke tafiya da mulki da shugabanci da al'amura na arewacin Najeriya. So ƙungiya za ta tashi tsaye ta ga cewa ta ƙara faɗakar da matasa maza da mata kan muhimmancin su shigo cikin lamarin shugabanci da siyasa wanga karo, saboda mu ciyar da al'ummar mu na arewa gaba da Najeriya baki ɗaya.
Ina mafitar yankin arewacin Najeriya?
Addu'a. Babban mafita da aka yankin arewacin Najeriya na farko shine addu'a. Saboda wani lamari ba na mutum ba ne, na Ubangiji ne.
Na biyu kuma sacrifice. Kowa fa dole ya sani yana da rawar da zai takawa arewa ta ci gaba, da jami'in tsaro, da ɗan siyasa, da malamai, da sarakuna, da 'yan kasuwa, da kowane irin mutum, mace ko namiji, babba ko yaro, in dai arewacin Najeriya ne in particular, to ya zama wajibi kowa ya tashi tsaye ya ba da tashi gudunmuwa ko ta menene saboda duk arewa ta ci gaba. Hakika muna baya, muna cikin challenges, muna cikin jarabawoyi na rayuwa, amma da addu'a da jajircewa Allah na iya taimaka muna.
Sai tambaya ta ƙarshe, menene fatan ku a nan gaba?
Muna fatar Ubangiji Allah ya muna jagora don matsalolin da Najeriya take fuskanta, Ubangiji Allah ya muna maganin su. Allah kuma ya wadata mu da shugabanni na gari.
Ana ganin mutane ba dare ba rana garkakka, inda ma wasu ke fargabar kama takara kake son ka fito, wasu ma na ganin kamar takarar gwamnan jihar Sokoto ne kake son ka fito, wasu kuma su ce a ɗan majalisar tarayya, wasu kuma su ce sanata. Shin ya abin yake? Sanatan za ka fito za ku kara da mai gidanka Tambuwal, ko kuma gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa?
Wani kaka son ya hito? To na farko dai alhamdulillahi, ina yi ma Allah godiya kuma ina yi ma jama'a godiya da suke ganin har na cancanci in fito in nemi wata kujera ta takara don in jagoranci al'umma, na ɗaya. Na biyu, ina ganin ba yabo ba, babu kujerar da ban iya nema yanzu. Going by experience na hulɗa, rayuwa, siyasa da zamantakewa da mutane lafiya. Gaskiya kamar yadda ka faɗa, dare da rana ina samun visit na jama'a, ina samun calls da fatar alhairi. Kuma hakika mutane na kira na da in fito takara na gwamnan jihar Sokoto insha Allahu. To ina nan ina consultations kuma ina roƙon Allah ya zaɓi, ina addu'a. Amma kar ka yi mamaki in lokaci ya yi, da abin da Allah ya ce ya zamo shi zai zamowa. So
Jarman Gagi, akwai cancanta wadda ake cewa ta ɗan takara. A ganin ka kana da waɗannan cancanta ko kuma ingantar da za ka iya fitowa takara har ka ja da gwamnati, duba da ma ga ayyuka nan kusan ana ganin mutane na cewa gwamnati na ayyuka tuƙuru?
To cancanta kamar wace iri? Ai na so ka lissafa cancantar da ake magana ta ɗan takara, sai mu duba mu gani in ina da su. Don yanzu ni in ni bayanin cancantar da kake magana baka faɗi ba, kamar na yabi kaina ne ko ina gyara kaina. Amma sai ka yi bayani ka ce cancanta abin da ka cancantar da ɗan takara ta kujerar gwamnan jihar Sokoto kaza da kaza da kaza, sai mu duba mu gani shin Jarma na da su ko baya da su. Na ɗaya kenan, ina zuwa. Na biyu kuma kamar yadda kake magana, aiki da kake magana, yes, ba wanda zai ce daga sadda wannan gwamnati, with all due respect, ta hau zuwa yanzu ba ta yi komai ba. To amma akwai abin nan bature ke kira misplacement of priority. Ga abin da ake buƙata, ga abin da kaka da ra'ayin ka yi.
Kusan ita ma gwamnatin ku haka aka zarge ta.
A'a, to ai dama shine nake gaya maka. Shi ita harkar siyasa fa kowa baka hana ya faɗi ra'ayin shi. To amma ita tsakani da Allah akwai abin da ya fi damar da mutanen jihar Sokoto, kuma ina ganin kamar ba shi an ka ba da ƙarfi akan shi ba. Yanzu misali harkar tsaro. Bancin harkar tsaro akwai harkar kiwon lafiya, harkar ilimi. Duk in ka duba waɗanga abubuwa ya kamata a ce an ba da ƙarfi a kansu. To amma in ka shigo cikin gari ka duba za ka ga eh lalle gari ya canza, an yi tituna, an sa waya, an yi mi, an ƙawata wuri, amma akwai abin da yake muhimmanci ga rayuwar mutumin jihar Sokoto.
Ba ka ganin su ma wannan suna da muhimmanci duba da yanayi ne na an ƙara tsaftace wuri kuma da
Ai shi na gaya maka nace misplacement of priority, ba muhimmanci a ba su da ba. Duk wanda ya duba wasu tituna ya san an kyauta misali.
Gabanin mutane su riƙa takarar gwamna, abu ne wanda kusan 'yan Najeriya musamman yankin Arewa suka saba da shi, ya wanda gabanin mutum ya zamo ɗan takarar gwamna za ka ga ya riƙa wata kujera ko ta ɗan majalisa ko ta kansila, duk da ana samun cikinsu akwai Dauda Lawal Dare wanda bai taɓa riƙa wani muƙami ba kamar yadda aka bayyana, kuma ga shi a halin yanzu Gwamnan jihar Zamfara.
gwamna. Ina zuwa Dambuwa, riƙa kujera ko wani mukami kamin ka zama gwamna bai cikin criteria ko wata cancanta na yin mulki. Determination na farko, na biyu ka zama kana da tsoron Allah. Gwamna ai lieutenants gare shi, kuma lieutenants ne shi yasa ake yin kwamishinoni da DGs da permanent secretaries da sauransu. Idan kana da the right lieutenants kuma kana you are determined kuma kana tsoron Allah, ka san haƙƙin da ya rataya a kanka, to ko baka taɓa riƙa kowace kujera ba, you can deliver. Mun ga mutane sun yi mulki ba su taɓa riƙa kujerar komi ba sun yi delivery. Mun ga waɗanda sun kai.
Tun kansila har sun ka kai ga gwamnan, kujeri suka riƙa kuma ba su yi delivering ba. So bai zama wani yardstick ko wani criteria na wai shi a cancanta, shi yayi kaza, yayi kaza. Duk waɗannan abubuwa an yaudari 'yan Najeriya da su inda aka fito, kuma ba su aiki yanzu.
To wani ɓangare kuma za ka ga ana magana cewa sai in kana da kuɗi kaka iya fitowa takara. Wannan mun sani ba Jarman Gagi ko akwai ƙila wasu biliyoyi da ka ajiye?
Alhamdulillah, ni ban da wasu biliyoyi, ina dai da rufin asiri, sannan ina da Allah. Na yi imani da Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma in ka ba da gaskiyar ka gare Allah ya kaddar ko mutane na da ra'ayi da kai, kuma in ya nufi kai ne to za ka yi. Ai babu abin da ya wahal da mu irin siyasar kuɗin. Don yanzu kana ji ana tsargo 'yan Najeriya da maganar taliya da omo da sabulun wanka da sabulun wanki, ga suna cikin wahala.
Ai baka ganin wannan wani ihsani ne wanda
Ina da gaya maka, in ba mun canja narrative na yadda muka al'amuran mu ba arewa, to ba za mu fita yanayin da muke ciki ba. Ba abin da ya wahal da mu irin siyasar kuɗi wanda muke yi. An san kuɗi na playing a significant role na duk harkar rayuwa, amma in ka ce kuɗi su ai yardstick na siyasar da za ka yi, a wanda ya baka shi za ka yi, to kar ka yi kuka da duk abin da ya yi maka idan ya samu mulki, saboda ni da sadda ya baka ka karɓa ka bi shi, ya sallame ka. Magana ya samu dama ka ce ga yadda zai yi wai ka mori rayuwarka bata taso ba. Ina son ka san da wannan. Kuma kar ka ɓoye, kar ka ji komi. Jarma bai siyasa ba don kuɗi na fito ba, ban da kuɗin ba mutane, ba siyasa kuɗi nake yi ba, siyasa nake so in yi tsarkakakka wanda zan kawo ci gaba da al'umma insha Allah, kuma we can do it.
Jarman Gagi, idan har ka samu dama, kana da muƙarraban da za su iya kama maka?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To halin yanzu wani shawara kake ba matasa, musamman waɗanda ke tasowa, domin gyara siyasar su, ba siyasar taliya ba ko kuma siyasar miliyan 20 ba ko miliyan 10 ba?
Shawarar da nake ba matasa, su haɗe kwaɗai, su cire tsoro, su sa Allah gaba. Idan baka da kwaɗai, baka da tsoro, ka riƙe Allah kuma kana jajircewa, wallahi Allah zai taimake ka. Amma duk jajircewarka, idan kana da kwaɗayi, kana da tsoro, matashi Alhaji, an gama da kai. So matasa su tashi tsaye su shiga siyasa, su nemi kujeri na siyasa, su shigo a yi da su. Forget about wai baka da kuɗi. Idan za ka tsaya ka yi bayani, mutane su saurare ka tsakani da Allah, ka sa al'amarinka ga Ubangiji, ka nema ga Allah, ka nema ga mutane, ka tsarkake zuciyarka, ka cire tsoro da kwaɗayi, sai ka kai inda baka zata ba. To amma in babu waɗanga, to matashi fa suna ne sorry. Ina roƙon Allah ya ɗora mu bisa abin da daidai, Allah ya muna jagora, kada Allah ya bar mu da dubaran mu.
Honorable Faruk Umar Yabo kenan, Jarman Gagi, jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, mai neman tsayawa takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar PDP. Ɗaya daga cikin magoya bayan Sanata Aminu Waziri Tambuwal. Nuhu Abubakar Dambuwa, a madadin Aisha Kabir Muhammad da ta shirya wannan shirin da kuma Hajara Abubakar Shattiman na Kasari da ta tace wannan shirin, nake cewa ku ci gaba da sauraren dukkanin shirarruwan Amhar TV Najeriya da ma labaran duniya ta shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.